Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta hannun ministan cikin gida ta karɓe ragamar sayar da abinci a farashi mai rahusa da ake sayarwa talakawan ƙasar, musamman waɗanda suke fama da matsalar samun abincin ko kuma waɗanda ruwan damuna bai wadata a yankunansu ba daga hannun magadan gari, saboda yadda wasu suke wawushe kuɗin abincin, inda ta hana ta shiga kantamomi, wato ta mika shiga kantamomi ko prepaid prepaid. Ra'ayoyin 'yan ƙasar dai ya rabu, yayin da wasu ke ganin an yi daidai, wasu kuma ke ganin bai dace ba. Ibrahim Malam Cillo ya shirya mana wannan rahoto.
Daga shekara ta 2010 zuwa 2020, a jihar Damagaram kaɗai muna da miliyan 387 wanda merorin nan suka cinye, suka zuba kuɗi.
Ta wannan dalili ne ministan cikin gida ya amshi ragamar sayar da abincin daga hannun zaɓaɓɓun magajinan gari ta wata wasiƙa da aka aika a ko'ina a cikin ƙasa, kamar yadda Abdu Sallau Kogo, muƙaddashin magatakara na ofishin gwamnan jihar Damagaram, ya shaida mun.
To in ka ɗauki wannan misali, wasu jihohin ma haka nan ne, har da dai akwai wasu jihohi wanda gaskiya abin mutane ba su ce kuɗi ba kamar jihar Damagaram. To saboda haka ne ministan cikin gida ya ɗauki ƙudurin cewa daga yanzu an hidda sai da abinci daga hannun merori, an maida ta ga hannun prefe.
Yin sama da faɗi da kuɗin abincin da ake sayar ma talakawan a farashi mai rahusa da waɗansu magajinan garin suka yi ya ɗan gurgunta aikin a waɗansu lokuta, sannan kuma ya kai waɗansu magajinan garin gidan kaso. Don haka waɗansu su kamar su Alhaji Salisu Dundai, magajin gari na shiya ta huɗu ta birnin Damagaram, ya yaba da matakin da aka ɗauka.
A gaskiya ni akan kaina na yaba da wani abu, sabida kamar an rage mana yauni ne bisa kan wannan abu, kuma an kula da cewa ya kamata yanzu gaban nan a gyara wannan abubuwa.
To muku ga kamar zai shiga musamman ma mutuncin shi magajin gari, ku da kuke zababbu, ku ne kamata al'umma tare da ku, ku ne kamata a ba kayan al'umma.
Mu mun zo ne, wasu sun riga sun yi laifi, kuma sai aka yi rigakafi ta kaiwa a cikin namu akwai wanda kuma suka iya sake abu.
Duba da yadda waɗansu magajinan garin suka ɓata ma zababbu kuma wakilan talakawa suna game da yadda suke sace kuɗin abincin da har ya kai ministan ɗaukan wannan mataki, ya jawo muhawara a cikin ƙasa. Sai dai Amadu Ɗankwari na ƙungiyar farar hula mai yaƙi da tsadar rayuwa ta MPCR ya ce ai gata ne ma aka ma magajinan garin.
Amma musu gata, tun da yan kana tune yanzu a nan jihar Damagaram akwai merorin da yawa, ina ga yanzu ma akwai wanda ke gidan yari. Kenan kaga gata ta farko kenan, an sa merorin wannan sabbi da aka zaɓa ba sa yi ba bi waccan hanyar da zai kai su gidan kaso. Na biyu kuma, mu muna gani ana yin so ama al'umma adalci, tunda ita wannan al'umma ta yi ta kawo mana korafi da cewa abincin an kai an ce a saida musu, wasu merorin sama da faɗi suke saida ma 'yan kasuwa.
To koya talakawan da ake sayar ma da wannan abinci suka ji da wannan mataki da aka ɗauka?
Sunana Aisha Abda Aish. A gaskiya ba mu sha ɗin haka nan ba. Tun da yanzu da a hannun mayar ne bai yiwa ne na ganin talaka tsaya a haka nan. Talaka shi ba su samu wani kotiya ɗaya.
Fatsima ta walalewa ce da Amerika sai da mu abinci. Amma yanzu wakilai aka ɗora. In dai talaka ne ya zo ya kawo kuɗin shi, sai kawai bakin inda ya ƙare ana sai da mai tiya ɗaya, mai biyu, duk abin da kuɗin gare ka ana saida maka.
To ko ita kanta hukuma ta ga wani sauyi akan batun batan kuɗin tunda aka hannanta aikin ga kantomomi? Abdul Salau Kogo ya man ƙarin bayani da cewa.
Tun da aka ba su incin wannan sai da abincin nan da rahusa, har yanzu ba inda muka ji an ce akwai dala wadda ba a zuba ba. Kenan abin sai mu ce Allah sa da aka yi haka ma, muna fatan abin ya daure haka.
A dukkan shekara dai gwamnatin ƙasar ta Nijar na tanadin dubunnan ton na abinci domin sayarwa a farashi mai rahusa ga talakawa. Sai dai kuma waɗansu daga cikin magajinan garin da dama sun danne wannan kuɗi a halin yanzu haka.